بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.
بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين. ما خلقناهما إلا بالحق، إلا بالحق ولتجزى كل نفس ما كسبت. ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون. إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين. يوم لا يغني مولى عن مولى شيئا ولا هم ينصرون. إلا من رحم الله، إنه هو العزيز الرحيم. إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم. خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم. ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم. ذق إنك أنت العزيز الكريم. إن هذا ما كنتم به تمترون. إن المتقين في مقام أمين في جنات وعيون. يلبسون من سندس واستبرق متقابلين.
نعم.
كذلك وزوجناهم بحور عين. يدعون فيها بكل فاكهة آمنين. لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم. فضلا من ربك، ذلك هو الفوز العظيم. وإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون. فارتقب إنهم مرتقبون.
بارك الله فيك وفينا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 19 dare na 20 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1446, a cikin wannan masallaci Masjidin Sahaba, tare da 'yan uwa masu albarka.
Allah muke roƙo ya ƙara albarka a rayuwarmu. Allah ya datar da mu, Allah ya gafarta mana kurakuranmu, Allah ya datar da mu da wannan dare mai albarka mai alkhairi. Marasa lahiyar mu Allah ya ba su lahiya, waɗanda sun kargaye mu Allah ya ji kansu da rahama. Muna cikin Suratul Muminun. Gabanin haka muna godiya saboda duk wanda ya alkhairi to ya kamata a jinjina mai, a yi masa addu'a ga wannan gwamnati mai albarka wadda shekara 2 kenan da tabba mushannin makaranta da ɗalibai hutu a cikin wata mai rahama a goma na ƙarshe kuma. Allah ya biya su. Wanda musulmai ya kamata ku yi musu addu'a saboda sun yi abun da ya dace. Goma na ƙarshen Ramadan kwanuka ne masu falala, dararraki ne waɗanda ake son a raya su. Kaga wanda ya raya dare bai da kuzari na ɗaukar ilimi a cikin ini. To an ba su hutu tun mushanni, tun ɗalibai, daga bakin yau kenan gobe kawai sai ku ɗarma ɗamara, ku yi ta ibada, ku yi ta bautan Allah, ku yi ta neman wannan dare mai albarka. Allah ya biya su, Allah ya nuna mu kuma Noel ita ma an shahe ta, an kamo waɗansu kwanuka wanda suke dibin musulmai da musulunci. Allah ya saka musu da alkhairi. Kenan ɗalibai ku yi ƙoƙari ku ribanci waɗannan dararraki wanda gobe za a shiga cikinsu insha Allah ta'ala. Muna inda Allah Maɗaukakin sarki a aya ta 101, bayan Ubangiji ta'ala ya nuna muna ƙarshen azzalumai wurin mutuwa za su yi nadama, za su yi nadama. Allah gai ya samu cikinsu, Allah ya samu cikin waɗanda lokacin mutuwa za su yi farin ciki, ya rabbal alamin. To Ubangiji ta'ala ya ce fa'iza nufikha fi suri.
فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون.
Allah ta'ala ya ce fa'iza nufikha fi suri, idan an yi busa a cikin ƙaho. Abdullahi ɗan Abbas ya ce annafkhatu saniya, busa na biyu. Alhassan al-Basri ya tafi akan annafkhatul ula, busa na farko ake magana akai, amma da yawa daga cikin malumai sun tafi akan busa na biyu ake magana, lokacin da za a tashi bayan mutuwa. Bayan an mutu da shekara 40, mutuwa ta ƙarshe. Mutuwa ta ƙarshe shine busa na farko da za a yi cikin wannan ƙaho. In an yi wannan busa, duk abun da yake raye zai mutu. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ba da umarni da mai busan ya mutu. Sauran mala'iku ɗai bayan ɗai ana karɓar rayukansu, shi ma mai karɓar rai, mala'ikan mutuwa, Allah zai yi umarni cewa ya mutu. Hadisi sahih wanda Imam Muslim ya fita. Bayan haka sai an yi shekara 40 babu wani rayayye in ba Allah ba. Alhayyul lazi la yamut, kowa ya mutu shekara 40. Sannan Allah ta'ala ya tadda mala'ika Israfil mai kula da busa. Allah ya ce to lokaci na haɗuwa da bayi yayi. Shine Allah ta'ala ya ce fa'iza nufikha fi suri, idan an yi busa cikin wannan ƙaho, fala ansaba bainahum yawma idhin, a ran nan ba dangantaka tsakaninsu. Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam ya ce za a kira bawa wane ɗan wane a tsaida shi a hilin alƙiyama. Sai a yi kira a ce duk wanda ke bin wane ɗan wane haƙƙi, komi ƙaramcinsa, ya zo za a biya shi haƙƙinsa. Ɗa zai yi alfahari yana bin mammarsa haƙƙi. Ɗa zai ji daɗi a ce yana bin babansa haƙƙi domin ya je ya amso. Fala ansaba bainahum yawma idhin. Da an tashi ba a ce inna ce kana bin ta haƙƙi za ka iya yahewa, babu zancen dangantaka. Kowa ta kanshi yake. Lokacin wahala ne, lokacin tsanani ne, lokacin firgita ne, wanda ba ruwanka da wane akwai dangantaka na jini tsakaninka da shi a nan duniya.
Ran nan ta kanka kace ka samu tsira gaban Allah. Wala yatasaalu, babu zance ina wani, ba tambayar juna. Akwai lokuta da wuraren da za a iya tambayar juna, ka shiga aljanna za ku yi hira, ku yi tambaya ina su wane, amma tashi karo na farko kowa gudun dan uwansa yake. Uwa na gudun ɗiya, ɗiya na gudun uwa, abokai na gudun juna. Malam, kowa ta kanshi yake a hilin kiyama. Kal farashil mabthus, kowa ba wanda yake damuwa da laihin wani, saboda ya zo inda laihinsa ne za a yi masa hisabi. Rana ce mai tsoratarwa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya tuna da wannan ini, duk lokacin da yake son ya mantar da sahabbai wani shagalin da sun ka samu na duniya, ya mai da hankulansu ga aiki domin lahira, ce ban da damar irin waɗannan harkoki da kuke na rayuwa, saboda mai ƙaho yana jiran umarni daga Allah. Yanzu haka yana riƙe da wannan ƙaho, bai taɓa gashiya ba. Lokaci kawai yake jira a ce yayi, da ya busa shi kenan. Kamar da aya ta Suratu Zumar ta nuna, Allah ta'ala ce wa nufikha fi suri.
ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون.
Allah ta'ala ce wa nufikha fi suri fa sa'iqa man fi samawati wa man fil ard illa man sha Allah. Busa na farko kenan. In an yi busa, akwai waɗansu ɗaiɗaiku wanda su ba lokacin za su mutu ba. Allah ce idan an yi wannan busa, duk abun da ke doron ƙasa da abun da ke cikin samaniya za su mace, sai waɗanda Allah ya so. Hamalatul arsh, mala'iku waɗanda suke zagayen al'arshin Allah, da Jibrilu, da shi wanda ya busa, da mala'ikan mutuwa, da sauran mala'iku. Sai lokacin da Allah ya ga dama zai ce su ma su mutu, saboda alkawarinsa ne. Kullu man alaiha fan, ba abu wanda zai dawwama, babu shi. Allah kaɗai ne alhayyul lazi la yamut. Summa nufikha fihi ukhra, bayan shekara 40 sai mu ƙara umarni a yi busa a cikin wannan ƙaho. To ana busa, Allah ce fa izahum qiyamun yanzuru, sai ga mutane suna tasowa daga cikin kaburransu. Malam, kowa yana kallon ina za a, ya lamarin yake, ina za a je da shi. Ba ka son ka ga wanda ka sani a nan duniya. Makwabci na gudun makwabci saboda yana bin shi haƙƙi. Makwabci ya kwanda yunwa, makwabcin ya sani ya ki taimaka mai, dan shi ba son su ga juna, dan sai an biya juna haƙƙi. A hadisul qudusi Allah yakan ce ma bawansa a ranar kiyama, na yi kishi, na yi rishin ruwa, na zo na kwankwasa gidanka ka bani ruwa, ka hana ni. Bawa ya ce, Allah, anta rabbul alamin, da kishirwa? Ce a baka san wane ba, makwabcinka wane sun yi rishin ruwa sun zo gidanka ka hana su. To dan shi waɗanda sun kai mu'amalar rayuwar duniya ba su son su ga juna. Kuma Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam ya nuna yadda za a tashi. Yuhsharu nasu yawmal qiyama hufatan uratan ghurla. Za a tashi ne a ranar kiyama ba takalma, ba wando, ba riga, ba zani, ba matsayi, ba sarauta, ba kaciya. Yankan nan da wanzami yayi babu zancen shi. Kama bada'na awwal khalqin nu'idu wa'adan alaina.
كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين.
Allah ta'ala ce kamar yadda mun kai halitta ta farko, mun ka soma wannan halitta, haka za mu dawo da ita, za mu mayar da ita. Yadda mutum ya zo jariri ba komi, ba mallakar komi a hannunsa, haka zai zo a wurin Allah. Ba zancen rawanin sarakuna ko hullar malumai ko matsayin mai matsayi, kowa zai zo matsayin bawa. Wa kullum atihi yawmal qiyamati farda. Dukkan su malam, da annabawan da mala'iku da aljannu da malumai, dukkan za zo ma Allah ɗaiɗai, ba wani abun da za su biyo da shi a wurin Allah. Wannan ini aiki ne kawai zai tsiratar da mutum. Ni ɗan suwani ne, danginmu manya ne, mu Hausawa ne, mu asali gare mu, ba wanda bai da asali. Ko wanda ya zo hanya wadda ba ta arme ba, ai mutum ne mana, yana bugu gaba cewa shi ɗan Annabi Adam ne. In kana son kai tunƙaho, kai tunƙaho da musuluncinka, da addininka. Ubangiji ta'ala manzonsa da ya faɗi haka, ummina Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta ce ya Rasulallah alaihi salatu wassalam, a hilin kiyama ka yi bayanin za a tashi ba zancen takalma ko wando ko kaza, maza da mata suna cuɗe suna haɗe, ya lamarin? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Aisha, lamarin a ranar kiyama fa ya huce inda hankali zai gane cewa namiji ke kusa da mace, saboda ini ne na tsanani. Karan kanka ma in an tambaye ka sunanka ba ka iya ambata sunanka saboda fitina, balle ka gane wai mace ke tsaye kusa da kai ko namiji ke kusa da kai. Ini ne wanda yawma yafirru mar'u min akhi.
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه، لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Kaga Allah subhanahu wa ta'ala alhaqu as-sadiq ya ce ini ne fa idza nufikha fi suri, ini ne wanda yafirru mar'u min akhi, mutum zai ma dan uwansa gudu. Duk lokacin da kaga aminai suna gudun juna, to harkar ta lalace. Wa ummihi wa abi, mammarsa wadda ta aihesa ta shayar da shi nono, ga uwa mai tausayi ɗana gudunta, ga uba wanda mutum ke alfahari ga babana, mutum na gudunsa, ga mata wadda kuke kwana a gado guda a shimfiɗa ɗai, malam kuna gudun juna. Saboda ba inin bayyana soyayya ce ba, ini ne na girgiza mutane, saboda ini ne sun zo wurin Allah masarauta na gaskiya mai cike da adalci. Ko ka yi aikin ƙwarai sai ka ji a jikinka, balle in ka yi kuskure ba ka yi aiki ba. In an zo Allah zai hushin da bai taɓa irin hushin nan ba, in ji manzon Allah alaihi salatu wasalam. Bai yi ma kowa magana, huta ce biye da mutane, huta mai tsayi mai tsanani. An zo hilin tsatsaye, ga zuwa ga rana ga bala'i, sama na cagewa, ana girgiza ƙasa. Sarkin ya ƙi magana. Gwargwadon zunubin bawa gwargwadon zuwarsa, gwargwadon nauyin bawa gwargwadon wahala. Wani zai tashi a makabci makaho wanda ya mance da Allah. Makahi za su tashi gabaci ɗayansu ba su gani, kuma dole su yi tahiya, dole su yi gudu. Maciyar riba kuma ga su ciki yana jaye da su, ga farfadiya, inin ma kansa wahala ce, kuma sun tashi da wata sabuwar wahala. Wani ɓangaren jiki ya shanye saboda bai yi adalci tsakanin matansa ba. Wani huskarsa baƙaci tilin, ba haske ko kaɗan. Haka ake tsaye kallon juna ma ba alkhairi, kowa bai son ya ga wani.
Ana tsatsaye, sai an nemi mafita, ai kai kawo tsakanin annabawa ulul azm. Sannan Allah ta'ala zai ba da dama to a fara hisabi, a nuna ma mutane da wannan ini, ini ne na gaskiya, ini ne na adalci, ini ne na sakamako. Ayyukan da mun kai nan a duniya, to an zo ranar da za a biya, babu ruha-ruha. Ini ne wanda komi a bayyana ake yin sa. Dan shi Allah ta'ala ya ce in an yi wannan busa, malam, fala ansaba bainahum yawma izin. Ga ka cikin wahala, za ka tuna ina Hausawa, ina Zabarma, malam, kana mance ma da ƙabilarka, saboda ba lokacin tunawa da kai wane ne ba ne. Ya wanda ya mutu wurin zunubi, ana busa cikin zunubin zai tashi. Wanda ya mutu a cikin sauraron waƙa, ana busa cikin wannan ini, inin da ba dangantaka, zai tashi yana sauraron waƙar da Allah ya haramta. Wanda ya mutu a zina, shi ma zai tashi a hilin kiyama a wannan ini yana zina. Wanda ya mutu da ƙwaya zai tashi a cikin maye. Wanda ya mutu cikin sujjada zai tashi yana yi ma Allah sujjada. Wanda ya mutu wurin labbaika zai tashi yana labbaika Allahumma hajjan. To ka diba ma kanka, me ya kamata ka tanada ma wannan ini? Kai ma kanka qiyamul layl, ki kalli kanki. Duk matsayin da Allah ya baci, ƙarshe akwai ƙarshe gare sa. Duk matsayi akwai wahala, akwai ƙarshe, akwai rashin lahiya da damuwa da wahalhalu. To wahalar inin kiyama shi ya kamata a tanada ma guzuri na yi kaɗai don Allah. Babban mafita ga bawa, yi don Allah. Duk rayuwarsa ya yi ikhlasi. Duk abun da zai sada zumunta ne, sadaka ne, ciyarwa ne, abu komi ya dibi kawai Allah ya yi don girmansa. To insha Allah ranar kiyama Allah zai suturta shi. Ko an bata ma rai, gakka yanke zumuntarsu idan Allah sada ta saboda Allah, dan Allah ya sada ka. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce idan an yi busa a cikin ƙaho, fala ansaba bainahum yawma izin. Nafsi nafsi. Annabi shine na farko sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda ya ce tanshaqqu anhu alqabr, kabari zai budewa, ƙasa za ta budewa a birnin Madina inda kabarin annabi yake. Sai annabi ya fito sallallahu alaihi wasallam. Sannan mutane su biyo, annabawa, waliyan Allah. Mutum na farko da za a fara batuwa shine Annabi Ibrahim. Sai ka zo da aiki na ƙwarai ka samu sutura a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ana tahe, ana tahe, ba ka jin maganar kowa, kawai motsin duga-dugan mutane ne, don ba takalma gare su, kuma ba su jin rana, ba su jin zahi. Wani ku taimako min takalmi, babu zancen.
يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن لا تسمع إلا همسا.
Allah ta'ala ce rana ce wadda za su karɓa ma mai kira. Ana tashi cikin kabari, wani zai ce halummu ila rabbikum, mu je wurin Ubangiji. Kowa zai karɓi wannan kira, babu ɗan tawaye, babu shi, babu wanda zai ce bai zuwa. Allah ce baka jin komi malam, sai kak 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 kak, babu mai cewa wai ina za mu, ina su manya, ina su wane, ku yi magana mana. La, kowa ya zo miskini. To wallahi in kan mutu da haƙƙin mutane, da ka tashi za ka rena kanka. Zunubin kama karan kansa tsakaninka da Allah ya ishe ka, kuma a ce wane na binka, wane na binka, wane na a banza, saboda baka kare harshenka ba. Fala ansaba bainahum yawma idhin.
A ƙarƙashin da annabi za a kira mutum a nuna shi gabanin mutace, duk wanda ya san yana bin sa haƙƙi ya zo, za a karɓi haƙƙinsa. La tu'addunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyama. Tsuci da kai ma musulmi, wallahi sai an hidda cikin ladarka a biya shi, a ce ya huce. Hararen da kai ma ɗan uwanka bai yahe ma ba, wallahi sai an cira cikin lada. Balle yi masa ƙazahi, balle zaginsa, balle cin mutuncinsa. Bi hasbi imri'in min ash-sharri an yahqira akhahu al-muslim. Annabi ya ce ya isa sharri ga ɗan adam ya tozarta ɗan uwansa musulmi, shi kaɗai ya ishe shi bala'i a ranar kiyama. Ini ne wanda malam sai an tanada mai sani ya kamata da tunani. Duk abin da za ka yi, ka tsaya ka natsu, ka tuna da wannan ini yana nan zoji, ba a wasawa. Ini ne na gaskiya. Duk ayyukanka wanda in an ce ka karanta ko ka kalla tun a nan duniya kana kuka kana nadama, to ka daina su ka tuba, saboda ranar kiyama za a bayyana ma jama'a ce to ga aikin wane a karanta. Wani zai zo da ibada, aiki na ƙwarai, ƙiyamun layl, tarawi, tafsirai, wane ne, amma saboda bai kula da zaluntar bayi ba, bai kiyaye kansa ba, duk a kwashe lada a biya waɗanda ke bin sa haƙƙi. In ji manzon Allah, yana tsaye ba lada ɗai, ga waɗanda ya zalunta ba su ƙare ba. Saboda adalcin Allah sai a kwaso zunubinsu ana ƙara mai a ce to tafi kawai je wuta. Sakamakon zalunci kenan wanda ya yi muna yawa yau. Muna son zaluntar juna, muna son dole sai mun shiga cikin mutuncin juna sannan za mu ji daɗi, muna son dole sai mun aibanta juna sannan mu ji daɗi. Ba mu san hasara ce gare mu a ranar kiyama. Babu wani talauci mafi girma kamar magana akan mutane, zai sa mutum ya talauce a ranar kiyama. Dan shi sahabbai da sun ka gane haka ba ruwansu, su abunda Allah ya sa su mu'amala tsakankaninsu da juna, taimakon juna alal birri wa taqwa, to shine aikin da sun kasa gabansu. Dan suna son ranar kiyama su samu sutura a wurin Allah. In ma sun ga laihin wani, to ba wanda zai jinsa, tsakaninsu ne da Allah, sun suturta dan gobe kiyama a inin nan wanda fala an sa bainahum yawmi izin, Allah ya suturta su. To mu ba mu gani ba, za mu kirkiro, su sun gani kuma hakan ne an yi zunubi, amma saboda ranar kiyama da annabi ya ce man satara musliman satarahu Allah fi dunya wal akhirah. Ranar nan ranar duhu ce, ba rana, wa jumi'a shamsu wal qamar, sun gama aiki, za a haɗa su a jifa da su, kowa na tsatsaye. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wannan ini ini ne mai tsanani, ga ƙishirwa, ga yunwa, ga wahala, ga zuwa, ga duhu. To Allah ta'ala ya ce fa iza nufikha fi suri, idan mun yi busa cikin wannan ƙaho, fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalu.
لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم إن الله بما تعملون بصير.
Lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum yawm alqiyama yafsilu bainakum. Babu wani dangantaka wanda zai unwa haka kawai ka ce dan kai kabila kaza ce, to ba ta unwanin ka ba a ranar kiyama, wala ɗiyanka, sai dai in ka ba su kulawa da tarbiyya sahihiya, to za ka ci moriyar wannan tarbiyya. Ɗiya ma in ba a ba su tarbiyya ba za su zamo wahala da nauyi akan iyaye. Ɗa zai zo gaban Allah ya ce mammarsu ba ta taba sa su makaranta ba, wallahi kuma bai jin kunya ko sau ɗai, ya ce wallahi mamma ta zalunce su, ta biya musu kuɗin lakwal, baba ya sai musu mota, an ɗauki direba, duk wani hidimar duniya an yi, amma ba a tuna muna da wannan ini ba. Allah ga ta nan, Allah kuma ya yi su sani. Ga babanan Allah, Tambaye su, mun san hanyar makaranta? Bai taɓa nuna muna ba. Ɗiya kuma sun zo da zunubi, uban shi ko yana tunani ya yi ibada, ibadarsa ba za ta unhwane sa ba. Sai a ce to ku ja shi zuwa wuta, ku ja ta zuwa wuta. Zuwan hajji da umra ya je a banza, saboda bata kula da wannan kiyon da Allah ya bata.
قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين.
Allah ya ce annabi ka gaya musu waɗanda sun ka taɓe, iyakar taɓewa, taɓewa ta ƙarshe su ne waɗanda sun taɓe rayukansu, sun taɓe a cikin ahalinsu, ba su ba iyali, duka wuta za su, saboda ba su kula da amanar da Allah ya ɗora a kansu. Rana ce wadda kowa nafsi nafsi yake, ta kanshi yake, a ina zai je. Aisha ta ce ya ma'aiki, wai a hilin kiyama kuna tuna ku manya, kuna tuna da ahalinku cewa mu? Annabi ya ce akwai wuraren da kowa fa hankalinsa yana nan, wucewa zai yi ko tsayawa zai yi. Lokacin awo, lokacin ba da takardu. Misalin duniya in za a hiddo resulta, ka yi examen na bac, ka wahala, an ce za a hiddo takarda, kuna tsatsaye, ka san ma wace kusa da kai? Ina ruwanka ma da wace kusa da kai? Jama'a ne malam, kawai abun da kake so a manna takarda ka ga sunanka. Wani daga nan ya rasa examen kuma ya suma saboda ya rasa examen na duniya. To kiyama in za a raba takardun bayi, malam, kowa ta kanshi yake. Da wani lokaci za a jefar da su ne. Wa idza suhufu nushirat, littahinka ya san ta ina zai zo ma, ya san adadin zunubin da ke cikinsa da adadin ladar. In ladar ta rinjayi zunubi sai ya zo ta hannun dama. To a lokacin malam littattafai na sama an jefar da su, littattafai miliyar miliyar na kowa, har da na jarirai da sun ka mutu. Kowa na tsaye, ba ruwanka da kowa. Ta ina ne, a wani hannu, a ina ne, sai ka samu littafi a hannun dama. Lokacin za ka tuna da ahalinka, ka yi ƙwazo ka ce ha'umu qra'u kitabiya.
يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه.
Na'am.
فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية. كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية.
Kaga Allah ta'ala ce rana ce wadda tu'raduna la takhfa minkum khafiya, ba wani wanda ya isa ya ɓoye, dukansu ku za a bijiro da ku, za a gicco da ku a wurin Allah. Allah ce wanda ya samu littafin sa bi yaminihi fa huwa fi 'ishatin radiya. Zai ce ha umu qra'u kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabiya. Allahu akbar. Zai ta murna, yayi ta jin daɗi, ya ce wane dibo, Allahu akbar. Tun a duniya na sa rai, na yi ta addu'a, na yi ta neman rahamar Allah, Allah kuma ya karɓa. Ku kalla mana, ya shiga cikin rayuwa wadda Allah ya yarda da ita. Allah ka sa da mu ciki. Ga aljanna nan, ga abinci nan, ga komi. To a lokacin in ba mutum ya samu littahinsa ba a hannunsa na dama, fala an saba bainahum, ba ruwan shi da dangi. Hawa sirati to gargada ce mafi girma daga cikin wahalhalun ranar kiyama, kuma gaskiya ce. Dole ka tabbatar, in ma baka tabbatar za ka zo kiyama kuma za ka ga sirati. Gada ce siririya, ga kaihi, Ga tsanani, ga kai tana yanke wanda ya hau, kuma ga bala'in duhu, ba ka gani balle ka san ka yi kuskuren ɗora ƙafa ko waɗuwa za ka yi, ƙasan kuma ramin jahannama ne. Ga ramin wutar jahannama, wuta na tasowa da bala'inta da zahi da hayaƙi da bela, sai a kawo gada siririya ba ta iya kai haka yaggiyar ga duhu da musiba. Amma imani zai sa mutum ya taka ya huce. To imanin ne babban guzuri da aiki na ƙwarai. Ga amana hannun hauni, ga zumunta a dama suna kirari, ga bala'i kuma duk an tunkuɗo mutane gaba ɗai, an naɗe sama an naɗe ƙasa, babu ƙasa ba sama, kawai wuta ce jahannama ga ta nan, sai a kawo gada a turo duk jama'a gabaki ɗaya ce to ku huce, ku haye ku huce. Allah ya kare mu. Ran nan baka tuna da baba, baka tuna da inna. Annabi Muhammad alaihi salatu yana tsaye kan sirati yana Allahumma sallim, Allahumma sallim. Allah ta'ala ya ce wa in minkum illa wariduha.
وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا.
Allah ya ce ba wani daga cikinmu face sai ya bi ya wuce ta wannan hanya. Babu dubara, babu magani. Wallahi annabi ya ce wani da rairahe da kyat, babu nama ko ɗai ga jikinsa zai wuce ba. Shi ya samu tsira ne. Wani na hawa zai shigewa cikin wutar jahannama. Wani yana hawa yana taka tun karo na farko malam banda shi ya tafi cikin wutar jahannama. Kowa ya tambayi kansa, anya muna da guzurin tsallakewa? Me mun kai ma Allah? Wanda idan mun zo sirati ga duhu ba haske ko ɗai, duhu zalla ne, a ce ku taka ku wuce, me kake gani wanda ku da Allah ka yi ma Allah shi kaɗai don neman yardarsa kake sa rai zai sa Allah ya suturta ka ka wuce? To a wannan lokaci fala an saba bainahum yawma izin malam. Baka tambayar ina diyana su zo mu wuce, wallahi baka tambayar diyanka. Sai ka wuce kaga kanka shikenan ba kai ba huta, lokacin zaka iya tambaya ina su wani suke, ina su wance suke. Yana cikin wuraren da lokacin da za a auri, malumai sun ce hatta jikin mutum akan auna shi. Malam ba ƙiba ba ke sa ya yi nauyi, imani da aiki na ƙwarai. A auna takardu, a auna mutum. To waɗannan lokuta ba wanda za tuna da ɗan uwansa. Malam muna da aiki wallahi, aiki kuma ba ƙarami ba, wanda muna wasa da shi a cikin tunanin ba mu ɗauke shi komi ba. Muna ganin kawai a ranar kiyama ai za a gafara. Malam mai gafara ne ya gaya ma bawansa irin wahalar da za mu sha a ranar kiyama.
خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر مهطعين إلى الداع يقول الكافرون هذا يوم عسر.
Allah ya kare mu. Malam ini ne wanda daga tashin ma za ka gane wallahi ba kai ma Allah aiki ba.
Mutane za su tashi ba matsayi, kaskantattu bayin Allah. To ya wanda ya yi ma Allah shirka, ya yi ma Allah ƙarya, ya ce shi waliyi ne, ya zai samu kansa cikin wannan ini? Ga waliyan gaskiya, annabawa, salihai da ahalinsu suna cikin damuwa in sun tuna da wannan ini. Ubangiji ta'ala ya ce idan an yi wannan busa na tashi, fala an saba bainahum yawma idhin wala yatasaalu. Faman saqulat mawazinuhu.
فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
Allah ya ce faman thaqulat mawazinuhu, duk wanda ma'auninsa yayi nauyi. Allahu akbar. Wallahi kowa yayi ƙoƙarin yayi makansa hisabi tun ba a yi masa ba. Umar dan Khattab Al-Faruq Amirul Mu'minin ya ce hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wa zinu a'malakum qabla an tuzana lakum. Ku yi makanku bincike tun ba a yi muku ba. Mai hankali shi ke makansa bincike. Ba ka kwaso kayan da akwai duwani, ba ka iya biyan kuɗin suka wuce, komi arhar kayan, sai ka tuna da kuɗin da za ka biya a boda boda. In baka da kuɗin nan dole ka ɗauko gwargwadon abin da za ka iya wucewa. To ku ɗauki kayan da za ku iya wucewa da su a ranar kiyama. Kowa ya rungumi abun da zai iya tsallakewa siratin nan, zai iya rayuwa da shi cikin kabari. Kowa ya dibi wane irin aiki ya yi tsakanin kyakkyawa da mummuna. Duk daren Allah yana da kyau ga salihi mumini ko mumina, gakka kwanta face ka yi makanka hisabi inin nan, saboda tana yiwa ini na ƙarshe kenan. Ka yi zagaye, ka ci kasuwa, ka je lakwal, ka dawo barcin, to ininka na ƙarshe kenan za ka haɗuwa da Allah. Ka yi makanka hisabi dan ka yawaita istighfari, dan ka tuba ka koma ga Allah. Me na yi ma Allah yau? Alkhairi ya yi yawa, to sharri kuma, saboda ni mai kuskure ne, sai ka auna, ka ƙiyasta a hankalinka mummunan da alkhairi wani ya yi yawa. Sun da akwai ini wanda za a tilasta a kira ka, kuma ma'aunin na adalci ne, sikelin ba cuta ba yaudara. Sai an tambaye ka, ka tabbatar da wanga aiki naka, sai a ce to a ɗora shi. Wani ma ka mance, Allah zai ce kana da aiki kaza a wurinmu, a hito da shi. Saboda ɗan adam mantuwa gare sa, to shi Allah baya mancewa komi. Duk abun da mun kai sai an kawo su akan wannan sikeli a auna. Allah ce wa nada'ul mawazin al-qista.
ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين.
Wallahi jama'a, muna da aiki. Allah ya ce wa nada'ul mawazin al-qista li yawm al-qiyamah, za mu kawo ma'auni na adalci a ashi dan awo na ranar kiyama. Fala tuzlamu nafsun shay'an, ba a zaluntar rai komi komi na magana ko na aiki. Wa in kana misqala habbatin min khardalin ataina biha. Allah ya ce ko da abun ya karamta kamar karamcin komayya, Allah ya ce za mu zo da shi. Komi karamcin zunubi ko alkhairi, wallahi sai an zo da shi.
والوزن يومئذ الحق.
Allah ta'ala ya ce ma'auni na ran nan fa ma'auni ne na gaskiya. Babu avoka, babu procureur, babu wane shi ke magana a shi. Malam, kowa zai makansa magana, kowa zai makansa magana. Babu zancen wani ya zo ya ce a wane ne dan uwanmu ne, danginmu ne, nan bai sani ne ba, yayi kuskure, yayi kaza. A ana kiran kamala za ka gigicewa. Annabi ya ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjaman. Ba wani Daga cikin ku face zai yi magana da ubangijinsa, ba wani mai tarjama tsakaninsa da Allah. Fayanzura aymana min, annabi ya ce mutum ya dibi hau damansa, fala yara illa ma qaddam, ba abun da yake gani illa aikin alkhairi. Sai ya kalli ɓangaren hauni, zunubi tuli, subhanallah. Annabi ya ce zai kalli gabansa, tunani yake Allah zai gani, la, sai an shiga aljanna za a gani Allah. An kira sa ne ga shiga Allah, amma an sha mace bai gani. Sai ya kalli gaba, annabi ya ce baya ganin komi illa nar tilka a waje, kawai wuta ce take tunkuɗowa a huskarsa. Annabi ya ce to ku kiyaye kanku daga huta, ko da rabin dabino, ko da sadakar rabin da, don muhimmancin sadaka, komi karamcinsa, dukiyar halal kuma dan Allah tana iya kare mutum daga fada cikin azabar huta. Ma'auni ne na adalci na gaskiya. Wane dan wane, ga takardu nan za a yi ma'awo, mala'iku na shaye da mutum masu ba da shaida, saboda gardamar ɗan adam zai zo justice na gaskiya wanda ba cin hanci, babu dalar ma balle a ba da, ba matsayin ma balle a yi kira. Ku cira su wane, yalla sun san prokirar a lallashe shi a tadda wannan hukumci. A'a, Allah ne mai hukumci. Sai a ka zunubi ana tula mutum, zuciyarka baka san wani irin bugu take ba malam. Babu zancen bawali ko bayan gari, ciki ya murɗa, ba abun da zai hito malam, firgita da tsoro da wahala. Ana aunawa zunubin an ɗora, sai a ce to ina hasanat, ina kyakkyawa? Ana ɗorawa, Allah ya ce fa amma man saqulat mawazinu.
فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
Faman saqulat mawazinu, wanda ma'auninsu ladar ta rinjayi zunubin, to su ne masu rabo. In kana neman muflih mai daɗin kai malam, ba shine mai diplom ba wallahi, ba shine minista ba, ba shine DG ba, ba shine malam ba, wanda ya yi ma Allah aiki shine muflih. Kai ba komi ne ba, ga kai tunƙawo kai akramakallah ne ka, a'a malam, aiki ne zai hidda ga gobe kiyama. Cikin littafin rubutu ne, mala'ikun suna ta rubutu, da ka tashi daga barci sun ware aikinsu. To waɗannan ayyukan da sun ka rubuta masu ne za a auna tsakanin kyakkyawa da mummuna. Annabi ya ce ma min shay'in asqalu fi mizanil abd min taqwallah wa husnul khuluq. Babu wani abu mafi nauyi a ma'aunin bawa a ranar kiyama kamar tsoron Allah, kiyaye dokar Allah a ɓoye a cikin jama'a, da kyakkyawan mu'amala, kyakkyawan hali, tausayi da afuwa da rangwame da suturta. Ba wani abu mai sa sikeli ya yi nauyi kamar waɗannan abubuwa. Ka ji tsoron Allah, ka gyara halinka don ma'auninka ya yi nauyi. To ma'auni na nauyi shi kenan alamar ka wuce. Lokacin nan za ka fara tunawa, ina wane shi ma ya wuce ne, ina wance ta samu wucewa, ko sunanta bai hito ba, ce ba a kai gare ta ba takwa. Babu zancen wasa, tana ina ba a kai gare ta ba, ita ma aikinta ne zai tsiratar da ita. Kai ba ka huce ba, to mala'iku za su nuna ma inda za ka je. Ka binciki, mu binciki ayyukanmu. Lokutan muna ta wucewa, mala'ikun ba wasa suke ba, masu rubutu suna ta rubutu. Allah kuma rahimun ne, ra'ufun ne, karimun, jawad. Amma ba mu nan ga neman afuwarsa da gafararsa, sai mutum ya kwanta hankalinsa kwance, kuma ya saba ma Allah ya kwanta, bai nan ga tsoron ya zai haɗu da Allah.
Ya kwanda kuɗin haram a aljihunsa, hankalinsa kwance kamar ba a komi in ya mutu a haka. Ya sha taba, ya sha giya, ya kwanta hankalinsa kwance. Ya yi zina, ya kwanta hankalinsa kwance. Ta yaudari mai gidanta, ta ci amanar arme, kuma ta kwanta hankalinta kwance. Ka san da akwai alamar hankulanmu ba su kammala ba. Wala in mun san abun da ke jiranmu, mutum bai zunubi komi karamcinsa ya samu kwanciyar hankali a zuciyarsa. Umar ɗan Khattab ya shiga gona ya yi ta kuka, ya ɗaga murya ya ce, "Ɗan Khattab, wallahi idan baka bi Allah ba, kututturen dabino zai yi ka kima a ranar kiyama." To kowa ya auna ma kansa. Wanda ma'auninsa ke cike da lada, ya mutu da tauhidi, babban abun da za ka mutu a yi ma awo, don akwai waɗanda ba a yi musu awo, su kai tsaye wuta za su. Ba a yi musu awo, kahirrai ne, mushrikai ne, munafikai ne, ba zancen awo. Cikin muminan ma akwai waɗanda sun samu alfarma irin su Abubakar Siddiq. Allah ya yarda da su, ya yarda da su, ya gaya ma mala'iku yana son su, ya so su, ya yarda da su. Mala'iku duk kakaf suna son Abubakar saboda sun bi Allah da gaskiya, ba su yi munahinci ba cikin ibadarsu. Bautan Allah ne tsantsa a gabansu, dukiyar sun sa ta cikin yardar Allah, ba su taɓa rowa ba. Annabi na kira a ba da, kai tsaye za ka ga Malam Abubakar babu, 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 sai an hito. Haka sahabbai sun ka bi Allahnsu. Sallar dare ne, su ne sahu na farko. Azumi ne, su ne sahu na farko. Kula da talaka ba a bar su baya ba. Annabi ya ce, "Kai Abubakar, kana cikin waɗanda ƙofofin aljanna takwas duka akwai sunanka." Ƙofar sadaka ce, sunanka na nan. Ƙofar azumi, sunanka na nan. Jihadi akwai sunanka. Hankuri akwai sunanka. Duk inda an ka ce kowa ce aljanna, Abubakar kana ciki. Ya yi ma Allah aiki. To kowa daga cikinmu ya yi ma kansa hisabi, kamar yadda Allah ya ce, "Ya ayyuhal ladzina amanu taqullah wal tanzur nafsun."
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Allah ya ce, ya ku waɗanda kun kai imani, ku kiyaye Allah, ku ji tsoron Allah. Kowace rai ta yi nazari me ta gabatar dan gobe. Goben ga da muke magana a kai, ranar da za a busa ka tashi tsirara, ba dangi, ba ahali, ba a'ila, ba kowa. Allah ya ce, to kai nazari tun baka haɗu da wannan ini ba, mi ka gabatar, mi ka aika? Kana balaguro ga garinku na asali, baka turo kuɗi an kai majina, baka tana da komi ba, kana yarda? Hankali bai yarda. Duk mutunan ƙwarai in ya shiga balaguro, to abun da ya je nema, in aiki ya kai shi zai sa aikin gaba, in karatu ne zai sa karatun gaba, dan ya san shi baƙo ne. To mu baƙi ne a nan duniya. Kowa ya tambayi kansa, mi ka aika gidanka?
يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Kaga ini ne wanda ba zancen ɗiya wala dukiya. Dama Allah ce, "Fala ansaba bainahum." Ɗiyanka ma suna neman ka dan suna bin ka haƙƙi, baka ba su addini ba. Kenan babu zancen su unhane ka, su baka kariya daga azabar Allah. Dukiyar ma baka son a ce kai mai dukiya ne, dan hisabi dala bayan dala za a tambayar ka. Kaga balle kai tunƙaho ka tara miliyar, a miliyar kin ma kana neman a manta da ita dan bata zo hanyar ƙwarai ba, kuma sai an tambaya a kanta dala bayan dala. Tun mai kuɗi ya tabbatar da talakansa ranar kiyama, la tazulu qadama abdin yawmal qiyama hatta yus'al an arba, an malihi Min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Sai a tsaida bawa dukiyarsa dala bayan dala. Kasuwancin mi kai ka hada? Allah ba a ɓoye mai. To da ka tara su, wace hanya ka kashe? Kai ka tara baka kashe ma hanyar Allah ba, kana baya baya. To dukiyar ba ta ma'unwani dan ta haram ce, haram ta shiga cikin dukiyar. Kana neman a manta ko kai mai kuɗi ne a duniya. Gidajen na haram sun hi na halal yawa, motocin haram sun hi na halal yawa. Sai wanda ya zo ma Allah da zuciya mai lahiya, zuciya wadda ba shirka, ba munafinci, ba bid'a, ba hasada, ba kiyayya, ba adawa, zuciya salima, ba ta shakka da Allah. Zuciya ce wadda ta yarda da Allahnta, ba ta haɗa Allah da wani ba, ba ta yi bid'a ba, tana son manzon Allah, ta bi sunnar Manzon Allah alaihi salatu wassalam. To Allah ya kira mu, aiki ya rage a kanmu. Wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Allah na jiran kiyama gobe, dan wurin shi gobe ne. Komi jimawar mu duniya sai mun haɗu da Allah.
من كفر فعليه كفره ومن عمل صالحا فلأنفسهم يمهدون.
Allah ce wanda ya kafirce ma Allah, to kafircin sakamakonsa da ɓannar da muguntar da nadamar za ta koma ne a kansa. Wanda ya aikata kyakkyawa, fali anfusihim yamhadun. Shimfiɗa ce, makami ne yake makansa kyakkyawan na in ka yi dan kanka ne wa, ka gyara kayanka ne, shimfiɗa ce kake makanka dan kiyaman nan radda za a yi kira, kowa bai neman ma ya taimaka ma, bal mutum na neman a ce yana binka dan a rage ma a ƙara mai. To dan kanka ne. Allah ta'ala ya ce duk wanda an kai masa awo ma'auninsa ya yi nauyi don ya samu hankali a duniya, kullum yana ta aika lada, kullum subhanallah walhamdulillah astaghfirullah Allahumma salli ala Muhammad wasallim, karatun Qur'ani ne, sadaka ne, na tuna wani bai da lahiya, sada zumunta ne, ko ta waya ce da niyya kyakkyawa, yana ta tara lada, yana ta tara lada, kan ya kwanta in yayi hisabi ce yau na yi da yawa, to Allah taqabbal minni, ya Allah, Allah ka sa dan kai na yi, Allah ka tabbatar, Allah ka hana ni in bata su, dan mutum na iya aiki da shekara 10 ya bata su. Maƙiyi ne gare mu babba wanda bai wasa. Wallahi muna iya ibada, dan adam na iya ibada can shaidan ya mantar da shi, ya shiga ya yi ta sa mai riya har ya yi magana ya ɓata waɗannan abubuwan da ya yi. Ya yi sadaka shekara 10, ya zo minti 5 ya ɓata wannan sadaka. Yi dan Allah sai an daure, kuma sai ka san kana da maƙiyi wanda ya rance ba ka shiga aljanna, to ka san kai ko Allah na son ka shiga aljanna. Da ka ji wani motsi mummuna ka san shi ne ya zo. In ba mu wasu wane ba mu mun ka taimaka musu, ka san shi ne ke son ka furuta wani abu a kansu, ka ce ba mu mun kai muku gata ba, Allah ne ya saka. Ba kai dan su yabe ka ba, ba kai dan su saka ma ba, kana son ranar sakamako kaga alkhairin nan. Sannan Allah ta'ala ya ce wa man khaffat mawazinuhu.
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون.
Na'am.
تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون.
Allah ta'ala ya ce wa man khaffat mawazinuhu, wanda ma'auninsa yayi rauni, la haula wala quwwata illa billah. Dibo lada yadda ake lillimka, in kai la aiki kyakkyawa guda za a baka lada 10, a rubanya 100, a kai miliya. Ka zo ranar kiyama a auna ladarka ba ta da nauyi, ka zalunci kanka, ba kai ma kanka adalci ba. Zunubi in kai yi ɗai ɗai ake rubuta, lada in kai yi ɗai alal akal 10 za a rubuta ma. Mutum ya zo kiyama a ce auna lalacewar mutum ta kai inda zunubi ɗaiɗai ku su hi hasanat.
Rinjaye shi. Allah ce to wanda ma'auninsa gashi na malam ana ɗorawa, la haula wala quwwata illa billah, ladar ba ta da yawa, bai yi ma Allah aiki ba. Ubangiji ta'ala ya ce fa ulaika allazina khasiru anfusahum, to waɗannan su ne waɗanda sun ka taɓe. In kana neman alkhasir, shine wanda bai nan ga tana da guzuri domin haɗuwa da Allah. Komi ni'imarsa, komi dukiyarsa, Allah ya ce fi jahannama khalidun, kuma cikin huta za su dawwama. Talfahu wujuhahumun nar wa hum fiha kalihun. Malam, huta ana shiga, Allah ka kare mu. A cikin Suratul Kahf Allah ya nuna kan 'yan huta su zo huta, ƙishirwa da bala'i da wahala, sai su nemi agajin Malik a ba su ruwa. To ruwan nan ne za su kwashe duk wani nama da watar huska gaba ɗai za ta ƙonewa. Wuta na kwaikwayar watar nama na huskokinsu. Wahum fiha kalihun. Kalihun kamar ka samu kan rago ka sa cikin wuta, yadda kake ga malam duk wani labba da wata, yanzu abun da ke waje shine haƙura. To haka za ka ga kanun 'yan jahannama malam, babu labba gaba ɗai, babu wata, haƙura kawai ne, harshe ya zuro, ba mutuwa. Cikin haka za a ƙara ka musu ruwan zahi da ruwan ƙurshi da ruwan tsutsa.
إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما.
Allah ya kare mu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.